Kun aika musu da balance sheet namu? Good. To ku yi musu magana su yi sauri su aiko da kuɗaɗen mana. Better. To see you. Bye bye.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ah, ba ma sun ja.
Yalla bai.
Sannu ko. An samu yawwa.
Matsalolin da kace a samu ne, yalla.
Eh, na gode, na gode ba Haruna.
Yalla bai.
Na gode.
Ya aiki?
Lafiya kalau.
Wato ba dan dai kar a ce na shiga shara ba shanu ba, yalla bai. Shekaru da muka yi masu yawa. Da ganin girma na da kake da kamar da ni uba. Ya kamata in san wani abu game da kai. Ina ganin 'yan kwanakin nan kamar baka da lafiya, yalla bai. Kullum haka nake ganin ka babu daɗi. Lafiya kuwa?
Ka faɗi daidai, gaskiya ne. Saboda ka gani da ka gani nan na cikin wata masifa. Wato dai sunan dai ni dai ɗa ne a gida kawai, to amma abubuwan da nake gani yana da yawa.
No phone, get among kawai. Okay, I'll prefer that. So it should be uniform kinds of shoes. Look, I'm not certain you. Yeah, okay. Hello guys. Ya kai.
Wallahi fa. To ai haka nake so. Ai yadda ka daɗe baka zo ƙasar nan ba, yanzu in ka zo irin tarbar da za mu maka wata special tarba ce. Wallahi. Eh, to yaushe za ka zo? Ok, to Allah ya kai mu. A convoy, wallahi convoy za mu maka. Yanda ka san ana taron shugaban ƙasan America, haka za mu maka. Eh. Madalla, to sai ka zo. Madalla, yawwa, Allah ya kawo ka lafiya. Na gode fa, na gode. Yawwa.
A'a. Eh, ni na lura in mutumin nan yana waya kai ta farin ciki. Dan Allah dan Annabi ka gaya min Kabirin nan me ya taɓa yi maka ne ka bani labari. Idan yana yi maka waya ka fi annashuwa ka natsu, kaga har sujjada kake wa waya. A'a.
Ai abin da Alhaji Kabiru ya mun har abada iyakar rayuwa ta ba zan manta da shi ba. Mutum da ya ceci rayuka. Yawwa, to ga ɗanki nan ma bari in ba ku labarin baki ɗaya. Yawwa Jamil, yanzu nan mahaifiyarka take cewa a ba ta labari, na ce bari tun daga kan haɗa kun ba ku labarin baki ɗaya. Zo ka zauna nan.
A'a, sannu Abba.
Yawwa.
Lafiya kalau. Labarin me ya?
Labarin abokina Alhaji Kabiru wanda yake Turai.
Alhaji Kabiru da yake ta yawan maganar sa ɗin nan.
A babban abokin Abba ɗin nan.
To shine na ce wai me ya taɓa yi masa ne? Na ga ko waya suke yi sai ya ta annashuwa. Yana durƙusawa wa waya ba shi ya gani ba.
Gaskiya ne, kamata ya yi mu ma mu san dai me sirrin abin nan, gaskiya ne umma.
To shi ne take tambaya ta labarin. Ka san zai zo kwanan nan. Shi ne nake so in shirya masa wata tarba ta musamman.
Lallai muna da babban bako a gida.
Kana ji ko labarin shi ne? Mutumin nan ina cikin wani hali na matsuwa. Manaja, manaja, dan Allah ka ceci rayuwata. Roƙonka nake dan Allah ka ceci rayuwata. Tuba nake dan Allah, dan
Na gaya maka there is nothing I can do. There is nothing I can do.
Dan Allah ka taimake ni.
Kai alkawari zaka biya kuma an cike takardun nan 50 million. Wannan banki ne ba individual ba ne, ba da yanci, ba da ikon da zan iya cewa in yafe maka ko kuma a'a sake daga maka. Kai ka cike takardun nan a gaban kowa kuma ka ce zaka biya. So da a gaskiya ba zan yaudare ka ba, abin da zan yi maka. That's the last thing. Kaga tafiya ta ma there is nothing I can do.
Dan Allah ka taimaka mu, dan Allah ka taimaka mu.
Samo kuɗin suka ba su. Kaga tafiya ta.
Dan Allah ka taimake ni.
Ba abin da zan iya maka.
Dan Allah. Manaja, manaja.
Alhaji Kabiru, na gajiya, lafiya fa Tashi, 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 tashi.
Manaja, dan Allah ka taimake ni. Manaja, dan Allah ka taimaka mu.
Tashi, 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 haba, haba.
Kai mishi bayani abin da ya faru.
Babban mutum da kai kana zaune, me ya faru, manaja?
Kai masa bayani.
Kai ke masa, Allah ka ya masa.
Wato wannan bawan Allah Alhaji Kabiru.
Yeah.
Ya zo yana neman alfarma a wajen banki akan cewa a bashi loan na 50 million naira.
Okay.
Na gaya mishi conditions, na gaya mishi cewa failure to comply za a samu matsala. Ya ce mu babu komai. Ya yi filling all the requirements. Yanzu lokacin biya ya yi kuma yana neman ya ce babu kuɗi. So da haka na ce ni a matsayina na ma'aikaci ne ni. I'm just a bank manager. Ba abin da zan iya yi.
Eh, wannan gaskiya ne.
So da haka ya nemo musu kuɗin su ya ba su.
Kai ya kai haka.
Rayuwa wallahi kuɗin nan ba ɓata suke ba, ba ɓata suke ba. Kuɗin na suna nan a ba dai aka bani lokaci wallahi zan so su ɗin kuɗin wallahi. Yanzu amma yanzu aka ce an sai mun da gidaje na, an karɓa motoci na, an karɓa. Ai na shiga uku.
To nawa ne kuɗin kashi ne?
50 million naira.
Kai withdrawing ɗin kuɗin da kashin account ɗin. 50 million ko?
Eh, 50 million.
Okay, no problem. Ku bashi. Illa za ku samu lawyer na sai ku zauna ku reaching agreement. Kamar kana ganin within 2 years za ka iya samun kuɗin?
To ba komai, na ƙara mai shekara ɗaya ma, 3 years.
Na gode.
To shi kenan, sai mu je.
Godiya ne.
Sai mu je sai a yi da ya kamata. To ne sai lauyan nasu ya zo sai a ga me ya kamata a yi.
Ah, lalle dole. Eh, lalle kam Abba, ai dole ka riƙe mutumin nan.
Ai ba kai ba, mu ma za mu ba da namu gudunmuwa.
A mu ma ya zama uba a gidanmu.
Daren nan girke-girke.
Yawwa.
Kwabanka ba zan karɓa ba, da kaina zan yi.
To na san dama za ki iya. Na san za ki iya. Ah. Jahil, jahil, jahil. Jahil manya. Manya. A'a. Ka haɗu ba.
Ina haɗuwa, Daddy? Eh, bayan duk mates ina gaba ɗaya suna yawo da sabbin motoci, ni har yanzu wannan akwalan nake yawo. Na yi magana, na yi magana, an iyaye komai akai.
To ina mota taka yanzu, ina ka aje ta?
Na kawai na yanke hukunci, na daina yawo da ita. Kawai na batta can.
Ta ai ba komai. Ni da ana jefar da mota a shara, da na ce ka je ka ɗauke ta ka kai bayan gida ka yar.
To ai Daddy, har yanzu ka ki canja min, ka ki canja min, kuma ka yi min alƙawari.
Ai alƙawarin da ne gashi na cika. Ni ne maka alƙawarin kuma na cika shi. Ga kullum mota. Jiya wannan jeep ɗin ita na fara hawa, ɗana ta kawai ne gata.
Na gode.
Dala bani kullina, ki bani kullina.
Ba da ba. Biraman nan aka ɗauki birama aka baka da sanyinta da komai ita kake hawa. Yanzu ba ta yi ba, yanzu kake cewa da a jefar a bola, wato jib ɗin jiya da ka hawo shi, shi ka tsayawa, shi waye shi?
Shi ne tsayawa sai
Waye shi shi?
Yawwa, je ka hau motar ka, ka ɗana ka ji daɗi, ka ji ko? Je ka hau mota ka zaga gari.
Na gode, na gode, na gode, na gode. Ya, Eddie, ina kake ne? Kai, ta samu ne. To, okay, a catch up yanzu yanzu nan yawa.
Amma dai Abba, ai bai kamata a ce za a yi min haka ba. Ka duba gaba, ni ne MD na kamfanin nan, kuma ni nake samu kuɗin nan, tunda ni nake zama a office nake aikata kuɗin nan. Ka duba mota ta ba AC ba, kuma wannan matacciyar mota, kuma shi bayan Brahma din ma kuma sannan yanzu ka sai masa wata nake.
Jamil shi yake neman kuɗi. Shi ne komai na kamfaninka. Shi babu abin da isa ne sai dai ya je ya saci kuɗi, ya je ya yi aikin banza aikin wofi ya Ka bashi.
Ai kowa da abin da ya dace da shi.
Oh.
Shi ga motar da ta dace da shi. Shi ko Jahid ga motar da ta dace da shi, ita na siyo masa.
Wannan mota ce ta dace da Jamil.
Ita ta dace da shi.
Shi kuma mai kashe kuɗi a banza a wofi aka bashi jib.
Eh?
Ko?
Eh.
Ta, ba ka yi adalci ba. Ba ka yi adalci ba Alhaji, ka kula da duniya.
Amma dai Abba, yanzu wannan mota ta ga zafi.
So what?
Ba ka yi adalci.
So what?
Allah ya sa maka albarka a taka, mu je. Je.
Eh? Kar wanda ya ƙara mun wata magana. Jahid na tsawon bawa mota kuma shi zan bawa.
Dan baba, ya ina maka magana ba za ka tsaya ka saurare ni ba. Ashe faɗan dai da nake ba shi da amfani ke. Dan Allah dan Annabi ka rabu da yaron nan Jahid. Ka ga yaron nan fa ba dan mutunci ba ne, na ji labari ina gida aka zo aka gaya mu.
To tun da ni ina da mutunci, me damuwanki da shi sai ya yi mutunci?
To kuma ai dole in raba ka da mara mutunci, ai abokin dabo guza. Ba ka sani ne kai?
Salamu alaikum.
Yawwa Kabir, ina gajiya.
Na gana, na gajiya. Ya ne?
In kuka zo kuna sussunkuyi da kai kamar gaske, dama kai ma ina neman ka.
Kwakwa. Eh? Eh?
Ka gani ka rabu da yaron nan, maganar da nake mishi kenan. Ka rabu da Jahid, in ba haka ba sai na je na haɗa ka da malam.
A ba ni kuma me nisa haɗin da malam?
To tsaya, yaron nan fa cewa aka yana fashi. Fashi? Sata ba? Sata mana.
Da makami?
Wani irin fashi? Fashi in banda ya ɗau dutse ya fasa kan kwakwa, wani fashi wannan zai iya maka?
To ko ƙarya na yi?
A ka daina yin haka, kaga manya suna magana ko?
Baki ƙarya.
Eh, eh, a dama na ce kai ƙara mu.
Ku rabu da shi.
Dan ƴaƴan malamai ne.
Yawwa, mun sani ai. Ka ɗauka mana, ɗauki ai sai mu yi magana kamar.
Hello? Jahid. Yeah, we are around, yeah? We're together. We're gonna block you over there, yeah? Gotcha. We coming. Okay.
A'a tsaya, Ka rabu da shi ba? Ku rabu ba kenan dai.
Ba ki ji ma abin da nake ce masa ba, in na ƙara ganin shi da a gurin mu sai mun faffasa masa baki.
A kan ku dake shi.
Ba shi da mutunci wallahi.
Kuma kai ba wani suna ma ake gaya maka ne.
Wanne?
Ko su kuka ko menene?
Ah mama, ai wannan wai sunan ƴan makaranta ce so miki kuli kuli mama.
To sai kun dawo, dan Allah kan ku je gurin shi. To shi kenan.
Kai baba ta za ka raina hankali.
Wani irin rainin hankali? Ba san ma ba, in ba sai da haka ba iyaye ne tsofaffi ne ba. Ina suka sani an ce wa mama tana cewa mamula mamula. Amma ta ba ka iya jin turanci.
Jamil. Jamil, ka dinga yin haƙuri.
To amma Umma, kina ganin abin da ake mu a gidan nan ya dace?
Bai dace ba.
To amma kina ganin fa bambancin da yake nuna min ni yayi yawa akan wannan kanin na. Ko ma wani abu ne idan ma za a nuna ma bambanci da kanin ka, ai sai a ringa ban ce kai ya so shi fiye da ni ba, amma abin da ake yi yayi yawa. Kina ganin abubuwan da suke faruwa Umma, saboda me?
Mahaifinka ne yana da wani irin halaye. Yana da wani irin halaye. Dole sai ka danne zuciyarka kai haƙuri. In ka tuna kullum nakan ce kai haƙuri, to mai haƙuri fa in Allah ya baya taɓewa. Wata ran za ka dafa dutse haka sha mansa. Sai dai ka ba da labari, kai haƙuri.
Ni ba gaskiya Umma fa ni yanzu ni ban ma fa yadda ma shi ya haife ni ba, san ba ubana ba ne kawai. A ba Umma. Sai kawai ki faɗa gaskiya. Zai ki faɗa gaskiya da mari dan na faɗi gaskiya ta. Babana ne zai dinga min wannan abubuwan ne. Haka ake abin duniya da irin uba ne wannan.
Gaya ma abin da ya faru shekaran jiya, kai wai me yasa ba za mu nemi arkeli ba ne?
Gaba ɗaya?
A to waye shi?
Eh to kuma gaskiya tunda akwai kaga ai za a iya ko?
Wallahi tallahi. Ai kawai na ganin mu nemi arkeli mu san wani ƙasa yake kawai mu diran masu. Kai yawa ka kenan Allah ga dafi da komai.
Allah ko. To Skido ya ka gani?
Kai mu nemi wannan. Na fi son a ce Ali dan makaho.
Allah ko?
Eh zai fi.
Kai kaga kai wait wait kaga wasu babes?
Da Allah me na tsayawa me ya za mu basi ba wallahi.
Ya basi ba.
Dan haba da Allah ya za ku yi mana haka?
Ya za ka ce basi ba?
Look at those babes, da Allah kan mu tsaya mana.
Lala ya aka yi
Haba da dan ka gansu ba.
Kai ba lala ba wani abu bai musu shiga mana.
Malo aka yi.
Ku shige can baya, can baya za ku shige.
Mu ba ma sa mayafi.
Hmm?
Ba ma sa mayafi.
Haba.
Eh da kyau haka muke son mu ai.
Ya aka yi?
Lafiya lau.
Ya sunan ku?
Ma ban fiye son mayafin ba.
Ni sunana Mafita.
Ke kuma fa?
Sunana Umaira.
Umaira. Ah, Umaira. So, wane turare kuke fesa?
A'a, mama aiki nake ta duba a cikin wajen ki.
Jamil.
Allah na mama kenan ya gida.
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Ya aikin?
Lafiya kalau mama. Da wai ni magana auren nan momi na ce kamata ya zo a yi magana nan, kin sani na fi son a yi auren dan a dan samu nutsuwa ko?
Madalla. Ai Jamil, a shirye nake in ba dan can gidan sun ɗaga ba. Ai da tuni an yi. Komai duk abin da ka san ana tanada kawai ni su nake jira.
Gaskiya ne momi, to shikenan za dai mu ga.
Shigo, shigo, shigo yalla.
Nan ina da.
Shigo.
A'a.
Yaya ɗan sanda cikin gida?
Yalla bai. Ka gaya musu abin da jahili ya yi.
Lafiya?
A lafiya. Abin da jari ya yi, wato sun je sun ɗebi waɗansu 'yan mata ne, sun je sun yi lalata da su. To kuma 'yan matan mafi yawancinsu ma yanzu suna asibiti a kwance.
Jahid ne?
Ƙwarai kuwa, shi kuma yana wajen matsare.
Wato dai kana so ka ce dai ma rafin ɗin 'yan matan nan aka je aka yi ko da shi.
To haka ne.
Fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fyaɗe ya shiga fyaɗe. Ikon Allah.
Ni dai kawai abin da nake so a fito min da ɗana. Yalla bai, ko nawa ne kar ka damu. Ni dai zan bayar a fito min da ɗana.
Eh?
Eh. Ba za a fito da shi ba?
Yo, wani irin a fito da shi? Kana ji wasu ma rai a hannun Allah, kuma ba shi kaɗai ba ne. Tare yake da sauran yaran don ba su da gata. Sai ka ce Wani irin sharri?
Sharri aka masa. Ni na san jahil ba zai wannan ba.
A Alhaji,
Sharri ne aka yi masa.
Ba zancen sharri.
ba komai, ni komai yana hannuna. In dai za a gani zan san yadda za a fitar da shi.
Ba komai, ba komai, kar ka ji komai.
Dama kun saba cin haramun.
Zan zo in same ka.
Kar ka ji komai, sai dai kawai dai tunda dai ka ce.
Shikenan yalla, na gode, na gode. To shikenan, zan zo in same ka. Zan zo in same ka.
Kaga gobe ma sai ya yi.
Ko kunya ba ka ji. Wato kai ofisa ka san sa wasu taurari nan baro-baro a cikin rigarka, amma kana ce a baka cin hanci ka zo ka fito da mutum.
Kai Jamil,
Na ƙarya ba?
Ya kuma ci a
kai Jamil, kai Jamil.
gata ne ai baba, a cigaba da nuna masa gata.
Kai Jamil, ka kiyaye ni wallahi.
A'a, a'a.
Ka kiyaye ni Jamil, ka kiyaye ni. Wallahi zan baka mamaki. Zan kashe ka. Kai.
Ka kashe shi?
Wannan yaron.
Ka kashe ɗaya akan ɗaya?
Ke.
Ai akwai hukuma wallahi.
Wallahi kake ɗin yaron nan.
Wallahi duk da na ga Jamilu bai da rai kai ne.
Kake da yaron gindi yana rena ni fa.
Ga wanda ka ɗaure a gindi yake yawo da suma kala da ɗan kunne.
To zan haɗa ku gaba ɗaya, zan tattaka ku wallahi a gidan nan. Zan tattaka ku a gidan nan.
Eh, ya kamata. Wallahi ya kamata. Akan Jamilu ka akan Mujahid ka kusa zabcewa. Taɗi jam. Yo ai ni da ka mutu ka bani da masifa da bala'i gara ni na riga ka. Da ni ba zan iya wannan ɗan ba. Ya zama sangartacce. Wannan ɗa sai ya saka ka kuka, ka yi ihu wiwi.
Wannan masifa da ya kama ni fa na fa gaji da gurin nan. Na fa gaji fa. Haba. Ce kawai an rufe ka a guri kai kenan ba za ka motsa ba.
To wai what's the big deal dan mun shigo cikin cell? Me a cikin cell ɗin me? After all kaga muna tare da ɗan mai kuɗi ba. Haba. Me a ciki?
A ka sani problem ɗin daɗi na kuma ƙarshen ta ma kawai in ya zo cewa zai yi zai terrorism a fito da ni kaɗai.
Kai! Kai kaɗai?
Eh?
Billahi lazi bi abba wallahi ba za a isa ba. Ai wallahi let me tell you. It's either ka zauna a nan muna tare da kai ko kuma idan aka ce za a fitar da kai to wallahi sai dai mu mutu a cikin cell ɗin nan. Babu inda za ka muna tare.
Look, Skido, ba laifina ba ne, daɗi na yana masifa suna ne. Ba zai yadda ba ne ya ga an zo an ajiye ni a nan gurin, ka gani?
To amma mu wa zai so a aji?
Ya to me? Dala dakata. Gwai na menene? Look at duk abubuwan nan da ake yi, duk kai ne kake influence din mu. After all duk matan ma ba naka ba ne? Kawai a zo a ce wallahi is either ka zauna a cikin mu ko mu mutu gaba ɗaya tare da kai wallahi wallahi ba zai fita ba.
Kaga look, ba magana haka, ka gani? Just take things easy. In na fita wajen ni ba zan samu influence zan fito da ku.
Ina wallahi ba za ka fita ba. Wallahi ba za ka muna tare. Sigari, sigari, sigari yanzu problem ɗin gaba ɗaya gurin nan na kwana wajen ɗauke da ban sha sigari ba. Common ko aspirin ce mutum ya samu ya sha mana. Da ka ce za a zare kai kai kaɗai. Wallahi sai dai a mutu tare da ni. We are going nowhere.
Yalla bai.
Ha?
Barka da fitowa.
Kawo masinja. Lafiya lafiya. A tashi tashi da Allah lafiya. Ya gida?
Alhamdulillah.
Lafiya.
Yalla bai, ai ban ga wucewar ka ba.
Eh, ai na duba ofis ɗin aka ce ka kewaya.
Wallahi eh, ina da wata buƙata ne shi yasa nake ta so in ganka.
Na me fa?
Kafin magana na ga wannan motar ba taka bace ko?
Eh. A wannan mota ƙanina ce na aro da ban dan na zo ofis.
Eh. To.
Wallahi ta tana gareji je ka.
Kuma gashi mai kyau kamar ta fi taka nake gani.
Eh, ta fita wan, ta fita wan. Me kake ciki, me ne magana?
Yalla bai, wato buƙatar da nake da ita taimako ne. Daga gida can ƙauye aka aiko mahaifiyata ba lafiya. An kai ta asibiti.
To.
Kuma an lissafa abubuwan da ake buƙata da yawa, ka san tsaraba asibiti yalla bai.
Gaskiya ne.
To saboda haka nake son taimako da su ɗan kuɗi wanda za a je a yi hidimar ko da rance ne yalla bai.
A'a, tsakanina da kai ai babu zancen rance. Yawa, yanzu abin da za ka yi, ka sami accountant to ce na ce a baka 50,000.
50,000, yallaɓai. Godiya nake, Allah ba zumunci.
Kuma ka ce in yana doubting din abin ya mun waya.
To yallaɓai, na gode.
Sai ya confirm. Ba komai.
Allah ma albarka.
Allah ba ta lafiya. Kuma hutu na baka na sati guda dan ka Ba komai.
To na gode yallaɓai. Da lafiya, Allah kiyaye. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Dan gidan Malam Sale?
Nan ne gidan Malam Sale ba?
An kama dan baba da shi. An kama dan baba da abokansa.
Garin yaya?
Wallahi sun faɗi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu suna ina, bawan Allah?
Suna san police station.
A'a, sallallahu alaihi wa sallama, yanzu da dan baba ya ji magana ta, wallahi wannan abun ba zai faru ba. Na raba shi da yaron nan, na ce ya rabu da shi. Oh, la ilaha illa.
Allah kiyaye.
Ya suna can yanzu?
Suna san police station.
To na gode, na gode. To ai ni ban ga ta zama ba ma, bari in ai ban zan zauna ba.
Ah, ofisa, magana da OCMA, magana wanda yaron a fito min da shi.
Kai, ɗauko wannan yaron.
Ok, bakin ƙoƙarin.
A bakin za ka ɗauko.
Duka ɗayan ai nawa ne.
Kai. Na jami.
Kai kuma.
Tare muke fa. Will you go inside or not? Amma tare fa muke bisa hadda ni ba ka kira ba.
Inside!
Ah, no! No!
Yawwa.
Wanne shi ne wannan ko?
Eh.
Okay.
Jai.
To wannan ba.
Kuma da shi, kuma da wannan.
Mu je ko ba ka gani ne eh? Ya za ka yi mu haka?
Je mai da shi.
Go inside.
Ɗebo masa kansa.
Ya za a yi shiru?
Caji ma.
Ɗebo masa kansa.
Yalla bai, dan Allah ku taimake ni, dan annabi ku fito min da shi, dan Allah, dan annabi ku taimaka. Nawa ne, ku taimaka min mana.
Yi mana shi, kuma da shi. Sun cika?
Ka tsaya mana, sai na duba a kai. In cika ya zan gaya ma.
Kuma ta gama. Shi kenan ko ba su. Sauka lafiya. Sauka lafiya. Shi kenan komai an ba shi ko?
Dan Allah ku taimaka min, a fito min da shi.
Babu wata magana da za mu yi. Kawai ki tafi.
Dan Allah ku taimaka.
Ba kina so ke ma mu rufe ki?
A'a.
To. Kawai. Ana son wata magana.
Ya ka dawo?
To ya ba zan Ya ba
Ya ka dawo? Ah, na na na.
Ai sai shi bai shi kaɗai. Ai dama ya faɗa ya ce babansa shi kaɗai ne.
Dama ai shin mata ta kai ban ya so lokacin da ka wuce ba.
Wannan ɗan sandan zan ma dukan tsiya fa wallahi.
Kai ja jiki kun fafasa ma baki kai za ka kai ƙarya ne wallahi.
Ku yi ƙoƙari a ciki.
Eh?
Ku yi ƙoƙari a ciki.
Allah ya shigo da ɗan sandan nan cikin sandan nan. Sai mun matsa wuyansa a nan gurin.
Ah, wallahi. Ai ni na san dama za ka dawo.
Ni ma na san zan dawo. Kun jarraba ne ai daman ya faɗa babansa shi
Bara ga maka. Bara ga maka. Wannan gayan jayi sun yi masa barayi kawai. Amma ta yaya? Dole mun san zai fita, zai ƙyale mu. To mu kuma ba.
Mu ma za mu fita. Amma Very soon, maybe an jima ma.
yaushe? Ba ni sigari.
To ni yaushe na fara shan sigari?
Officer, sigari!
Wannan wani irin abu ne, eh? Kawai mutum saboda bashi da gata sai an tabbatar mai da rashin gatarsa. Kawai, eh? Kawai a ce kamar ni wai yau Kulle ni a police station, amma babu wanda ya je ɗauko ni an sallame ni. Eh, ba a kawo mota ta ba, sannan ba wanda ya zo ya ɗauko ni. Eh, wato duk abin da ya faru da ni ma ya faru da ni kenan. Ba ruwan kowa.
Haba abbana, haba abbana. Ai ban sani ba, ban san me yake faruwa ba. Amma an ban da aka danne a kai maka mota, ban san daga police station kake ba. Haba abbana, haba abbana. Ka dinga natsuwa don Allah don Annabi. Zauna mana, zauna, zauna. Don Allah don Annabi ka daina ɗauko mana magana. Ka dinga kiyaye ɓacin zuciya da ɓacin rai. Ka daina ɗauke-ɗauken magana. Saboda Allah da Annabi a ce police station ka santa, ita ta san ka. Haba ubana. Yanzu irin wannan abubuwan da kake kai an ƙona shi, an mai da shi wata kala. Ji takalminka, ji ɗan kunne, komai ka canza, ba ka ganin irin abubuwan nan da kake zai taɓa mahaifinka? Mahaifinka fa babban ɗan siyasa ne, ka sani. Abin da kake yi zai iya taɓa shi. Dan Allah da Annabi ka dinga gyaruwa, kuma waɗannan yaran 'yan iska da kake bin su, ka rabu da su, ba kai ba su ba waɗannan 'yan iskan yaran.
A'a, ba ya daina bin 'yan iskan yara ba momi. Cewa zaki su 'yan iskan yaran su daina bin sa. Ai duk abin da ake shine gang leader, shine shugabansu, saboda shi yake da kuɗi, shi yake da mota, shi yake da gata, abin da suka ga dama su yi. Yanzu zancen da nake miki, saboda su 'ya'yan talaka ne, gashi can an bar su a sel, ai suna can a kulle, amma shi an zakulo shi an fito da shi saboda gata. Ka je ka yi, duniya ce, duk abin da ga dama wallahi ka je ka yi.
Malam, ka gani, kaka takura min kaji. Ka daina min shishigi a rayuwata. Kawai ba zan yarda da shishigi ba. Akan me? Rayuwata ce ba rayuwarka ba. Eh? Kawai mutum dan baka waye ba shikenan sai ka riƙa kishi mutum dan ya waye.
Kin ji abin da yake gaya ko? Ni kake gaya ko in daina ma shi shigi saboda ka samu kullin gindi kai sa ranka wallahi. Jayi, duk abin da ga dama jayi ka je kai a gidan nan, kulle ma gindi ya kai.
Wanka ne fa, wanka ne fa, babban wa uba.
Ai bai ma sani.
Me yake faruwa ne? Eh? Menene?
Wannan ita ce wayewar kan naka na ɗaukan magana?
Wace magana nake ji? Wace magana nake ji? Wace magana?
Kawai zagi na yake yi. Kawai zagi na yake yi. Eh.
Faɗa da yake maka, faɗa da
Kai, dan me za ka zage shi?
Kawai yana zagi na.
yake masa.
Dan me za ka zage shi? Kar ka ƙara ce masa dan iska da yau. Kar ka ƙara ce masa dan iska. Ka ji ko?
Amma ba zan masa faɗa ba, ba zan ma faɗa ba. Ba ƙani na ba ne.
Ba za a masa faɗa ba. Dan me za a masa faɗa? Me yayi? Me yayi za a masa faɗa? Hakurin a kama yaro da faɗa? Hakurin a kama yaro da faɗa? Dan me?
Abu ya girmama.
Shike. Abba na kaji. Kwantar da hankalin kai shi. Ya ku. Ya ku.
Ni har ɗan kunnen nawa ma a police station suka ɗauke. Kawai saboda suna ganin bani da gata.
Ana gani.
Kawai suka ɗauke.
To ba komai ya.
Ƙarshen ta ma waya aka yi musu don baƙin ciki aka gaya musu.
Akwai wani goruwan da na ɓoye ma zan baka. So mu je. Na san kuma kuɗi yake so ma zan baka.
Kin ji ba?
Kar a ƙara ce masa ɗan iska. Kar ka ƙara ce masa ɗan iska, ka ji ko? Ga duk gidan nan ma har ke. Kar wanda ya ƙara ce masa ɗan iska don ba ɗan iska ba ne.
An ce fa ka ƙi naka duniya ta so shi. Ka ƙi naka duniya ta so.
To kin ji ba?
Naji, na ji.
Babansa ne ya ce su je ya bashi ɗan kunne ya sa ya fita yawon iska, Allah ya sauke.
Naji Jamil. Kai dai Allah ya maka albarka, Allah ya kare min kai. Ni ko wannan bala'i, wannan masifa ta wannan yaro da dan ba zan ce Allah ne ya dora min ba. Alhaji kai ka dora min dan kai ka bata shi. Alhaji ka cuce ni wallahi. Akan dai Mujahid ka cuce ni, sai Allah ya mana hisabi.
Yanzu kama bai kamar ina ganin ba mutuncin mu ba ne, ba kiman mu ba ne, kuma ba mutuncin family din mu ba ne. A ce yaro ya zo ya aikata laifi, bayan kuma ya aikata laifin ga abokansa wanda suka aikata laifin tare. Amma saboda mu muna da kuɗi, muna da gata, sai mu je mu zara ɗan gidanmu baiwa na yara. Ni a gani na this is injustice, ba mutunci ba ne.
Gaskiya ne. Hakan da kai gaskiya ba ƙaramin birge ni kai ba, kuma hakan da kai kayi tunani sosai, kuma a ciki ma akwai lada mai yawa, kuma wannan ba wani abu ba ne. In dai zaka ba mu duk wani haɗin kai na a ga kowa shike.
Ai ba wani abu. Abin da nake so ka yi, barista, da Allah, irin let's say duk hanyoyin da zaka bi na watakila you bribe your way, ka ga wancan, ka ga wancan dai, whatever. Amma duk abin da za a yi zai yi costing, duk hanyar da za a ba a shiga, da Allah dan Annabi, no matter the cost, ni ban damu ba da wai nawa za a kashe. Su ma even the family, su iyalan waɗanda aka yi wa aka aikata wa annabi abu, ni I'm ready to pay compensation.
Hajji Jamil, kar ka damu.
Ka damu yawa, ka je da Allah ku shiga ka dan samu ku agreement da su, kuma compensation ne ni I will pay, tunda an ce an duba an yi text an ga yaran nan ba su da HIV sanadiyar wannan abin, so babu problem.
I'm ready to pay anything. Amma a saki yaran nan, da Allah a saki yaran nan.
Trust me, kaka da.
Thank you very much. I'm very grateful.
You are welcome.
Sai mun haɗu ko?
It's my pleasure.
Ni zan koma cikin zan.
Pretty. Ya, baby, ya kai ne? Me sunanki?
Ni?
Eh.
Sunana Nafisa.
Ah, ya mana. Wow, what a nice name. Za ki zama baby na? Come on, it's not ni mana. Huh?
I'm sorry. A tarbiyyar da aka bani a gidanmu, ba a ce na tsaya da irin ku masu ƙonannen gashi ba. Excuse me.
Damn it! Ni za ki gaya haka? Bullshit! Damn it! To ko ke yar wace ce, ni sai na neme ki, sai na aure ki. Za ki ganki.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ah, mommy, mommy.
Jamil, na gajiya.
Ina wuni mommy? An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau, ya aikin?
Lafiya kalau wallahi mommy. Ai akwai tukon gida da muke nema mommy ta miliyan 500. In Allah ya yarda zan samu dan na sa rai sosai mommy.
A'a. Insha Allah za ka samu. Zan ci gaba da addu'a.
To a ci gaba ne mana.
Ai addu'an mahaifi ba ta faɗuwa ƙa.
Gaskiya ne.
Kuma kana tare da albarka. Allah ya yarda.
Na gode mommy.
Zan ci gaba da yin addu'a.
Wallahi ina nan ina ta ƙoƙari in Allah da kungilan nan za ta samu mommy. In ta samu ai za mu washe miliyan 500 fa.
A mun washe. A ai abin da yawa.
Gaskiya. Mommy na jayi ne.
Yana ciki?
Sarkin fita.
A to shi kenan, Allah ya maka albarka.
Ni dai na gaji, bari shiga ciki ba.
Zan ci gaba da maka addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan baba. Sannu Kabiru. Sannu ku. Sannu ba Allah. Kabiru. Oh, Allah sarki. Alhamdulillah ba Allah ya aka yi.
Ah, kin gansu sun fito ko?
Kwarai.
An samu nasarar yin haka ne da taimakon Jamil yayan Jahid. Shine tare da shi muka bi duk wata hanya da za mu bi muka samu wajen yin fitowar su har kika gansu haka.
A a a a. Eh. To amma fa gaskiya Allah ya mishi albarka, kuma ina ga ba halin su ɗaya da jahil.
Sai an jima ko?
Na gode, dan Allah kai mai godiya, zan zo da kaina.
Barista, ka yi hankali.
Kun gani ko? Yanzu dan Allah ka duba ku gani, yanzu fa da ba haka jikin ku yake ba, dubu fatan jikin ku yadda ta zama kuɗin cizo, sauro diya, na ce ku rabu da yaron nan.
Mama, mama, yanzu da Allah sa a dan samun ruwa in wanka ba wannan ma.
Sauro, kuɗin cizo ma diya.
A ka tsaya mana ti mana faɗa ko?
Malam faɗan ne
Ba son gaskiya ba.
Yi mana faɗa mama, yi mana faɗa.
Hello guys. Yeah, guys.
Ya, what's up?
Na ji labarin kun fito.
Eh wallahi. Wallahi.
Kai, me ya kawo ka nan gidan? Me haka? Me ka zo yi nan gidan? Yi? Ka fita ka bar mana gidan nan, idan ba haka ba sai dai maka ihu barawo a nan unguwar. Kai fa ka jefa su a bala'i, me ka zo yi?
Really?
Ka fita.
What is your mom saying?
Ah, kai. Ya, what's wrong with my mom? Da Allah fita, da Allah ma same ka.
Just go outside. We come and meet you there.
I'll should go outside, right?
Eh, da Allah ka je kawai.
Yeah. Ba damuwa.
Zagi na za.
Okay.
We'll come and meet you outside.
Shikenan. Amma dai na san dai lawyer mu ne fito da ku ko?
Eh.
Ko ba gaba.
Waye lauyan? To a nan za ka yi magana na ci
Ba damuwa.
A ka je mana wai ko?
sai lauyan faɗa mata magana ba.
To ka fita mana.
To ka je waje ma same ka.
Kaga ba gidan ku ya ce ba, ka fita mana.
Shikenan. Okay, ba damuwa.
Ka kai ma za ka bi shi ba.
A kai ma ka koma mana, kai ma ka bi shi mana.
Ya
Ni mun faɗa.
Yaya za a iya bi shi kuma kai banda abin ka, ku bari dai ku ci abinci sai ka je gida kai wanka kai ma.
Mama,
Bala zai je gida ya ci abinci.
To ba faɗa ake mana ba?
Eh, faɗan ni ta haifa saboda I need privacy too.
A to.
Ina son gana da mama.
Kai. Auce ai ka zage ni ma.
A wallahi ai na gaya miki abin da ya faru kenan wallahi nake ji a dan samu da baki yawanci ake baki fesa turare ba.
Abin da ya ba abin da kai.
ya kake haka ne da Allah? Ka je mana, ma je mana.
Kabiru, wuce ka tafi gidan ku tunda abin da ku duk ya zama haka, je ka.
Za ku je gida ki mun faɗa? A kan a san fita. Ai ba ni na ce mata old woman ba.
Kaga nan, this is our house.
Ni cewa ne fine woman. Fine woman.
Ya ba komai wallahi.
Sorry.
Amma dala ba ki da ba ne su ne.
Ni? Sunana Nafisa.
Ni sunana Jamilu.
To, yanzu ni na gama kenan. Ya kamata a buga min kuɗi na kuma a yi min customers price.
Amma
Kasan ya kamata a ce dole mu akwai special discount da ake mana.
Malam Ibrahim. Wai, amma Malam Ibrahim. Daman mata irin wa'annan suna zuwa shagon ku baka taɓa gaya mun ba, haba malam.
To ai yau ga kun haɗe.
Gaskiya ne. Sadiq.
Na gode.
Kuɗin na ta bar
Suka buga min, ya kamata ka san dama fa akwai customers price. Ka san dole ne dama akwai special discount ya kamata.
To ai ne maki ne na rage maki.
Malam Ibrahim, nawa ne kuɗin nata ne gaba ɗaya? Okay, to. Nawa kenan an haɗa hannu?
An naka.
Eh.
Ya kama 15,000.
Dubu 15.
15.
Ku zo ku tuttu. Alhaji, ai duk kayan ne.
Baba, ni na ɗau wannan.
To.
Wannan na ɗauka.
To, ware bara ɗan dubu wannan.
Thank you very much.
A haba haba.
Na gode. Bari tafi kawai ka baban ledan tunda a mota ne.
Bari bari kawai ne.
Bari kuma so a buga muku na kuɗin.
Gashi ko? Bari.
Gida ka san wani zuwa.
Na kai balle da Malam Ibrahim na da.
Nawa aka ce wannan ne?
Ni ga na wannan.
Yan makaranta ne ku, kowa ya duba abin nan ɗinsa mana.
Gashi.
Ai ni ga wanda na ɗauka.
Kuma saura wani rigima da
Kai bayan an siya mana irin wancan kuma.
Wannan ba wasu.
To shi ke.
6 7 6 8 kenan.
A suna.
Malama Nafisa. Amma ni kin san wani abu nake so da ke. Inda son samu ne, ba na son a ce relationship nan ya daɗe. A yi ta soyayya, a yi ta soyayya haka ne. Da ya yi sai ne a ce kawai a fito a yi magana daidai daidai, a yi magana aure, ko ya ke ne?
To ba wani abu, ni kai ne abin da nake jira ki ne ya welcome.
Are you sure? That's my girl. To da wani abu da nake so, tunda ni yanzu na fara sanin family ɗinki, there is a need for you in kai ki gida ne introduce ɗinki ki ga family ɗina. From there on kuma sai a san magana za ta biyo baya, ko ya ke gani?
To shikenan, ba komai, Allah ya kai mu lokaci.
Saboda ni kin san wani babban tashin hankali na a yanzu, I will not like a situation whereby yanzu zan tsaya ina ta soyayya, daga baya kawai ina zaune wani yallaɓai ya zo ya ɗauke min ki, kin ga.
Ba wani yallaɓai, kai ne yallaɓan kanka da kanka.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
That's my girl. That's my girl.
Ku za ku fito ko ku sanar da ni ma ku sanar da ni ba, kawai sai dai in zo guri.
Saboda idan muka faɗa ma kana tunanin ko wasu na tunanin kai kake fito da mu ka ji da mu daɗi. To mu kuma nake ganin cewar mu ma za mu iya zuwa mu ji daɗi for our own.
A no, ka gane abin da nake so da ka gane, mun yi da shi ne cewa a rubuce ya sa hannu, mun sa hannu cewa duk inda za mu je sai ya sani. A ke kinga lokacin ki san lokacin da muka
Allow me to talk, please. Chill.
Ba wani chilling da za mu yi ba fa.
Look at these guys.
Lokacin da muka haɗu baki sani ba, da haka ki ƙyale mu.
Ni ban san sanin haɗuwan ku. All what I'm saying is chill.
Da za mu yi ba Wani yake sai mu
Look at these guys. Look at these guys. Kunga.
To me ma ka wannan magana?